A sanarwar da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdulrahman Amadu ya gabatar, ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zumar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage masu saukar angulu da motocin soja masu silke akalla 40 a garuruwan Kandi da Malanville na jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Cotonou ɗauke da dakaru da kayan aiki. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfarin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi ta kai da kawo akalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su. Majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya sun yi tur da abin da suka kira manakisa da ke hangen katse hanzarin 'yan ƙasa a fafutukar da suka sa gaba don ganin Faransa ta kwashe sojojinta daga wannan ƙasa. Gaggauta ɗaukar matakai domin zama cikin shirin takwana ita ce hanya mafi ala a yanayin da ake ciki a yau, in ji shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Réseau Espérance, Muhammad Bashar.
Kowa ya kamata ya ɗar mai ɗamara don saboda yanzu ne yaƙin za a farawa. Kenan ya kamata ƙasar Nijar yanzu ta ɗauki duk ƙwararrun matakai kuma ta kirawo duka ƙasashe da take ƙawance da su wanda suka yarda su goya mata baya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ta ce ba ta son shi wannan ambasada ite ya tahi, kuma ta ce dakarun ƙasar Faransa su yi ƙoƙari su yi gaba.
Shugaban ƙungiyar matasa ta Mojen, Siraji Isa, wanda ya jaddada adawarsa da dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja a ƙoƙarin warware dambarwar siyasar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, na cewa idan aka hankalci bayanan wannan sanarwa za a fahimci cewa tura ta kai bango a wannan rikici na tsakanin hukumomin Nijar da ƙasar Faransa.
Hakika abin ya tayar muna hankali, yana nuna alamun cewa sun firgita ƙwarai, hankalinsu ya tashi. Labari ne mai ba da tsoro, labari ne wanda mun yi tir da Allah wadda da shi, sannan kuma muna kira ga shugabanni da ƙasashe waɗanda ke niyyar kawo farmaki da su daina. Muna kira da a koma ƙarƙashin tabul na shawara na a tattamna a samu hanya wadda za a fitar wannan ƙasa wannan badakala ta hanya ta diflomasiyya, saboda kawo farmaki abu ne wanda yake da haɗari ƙwarai.
Sanarwar ta ƙara da cewa an yi wata ganawa a Damagaram a ranar 1 ga watan Satumba a tsakanin hafsan hafsoshin Nijar da kwamandan rundunar Faransa a yankin Sahel don tantauna tsarin ayyukan kwashe dakarun Faransa daga wannan ƙasa. Amma kuma kawo yanzu ba abin da aka yi game da wannan aiki. Lamarin da ke fayyace rashin gaskiyar da ke tattare da wannan ƙuduri, wanda a zahiri ba na rundunar mayaƙan Faransa ba ne, haka kuma ba na gwamnatin ƙasar ba ne. Majalisar ta CNSP ta tabbatar da cewa dakarun Nijar za su yi tsayin daka don kare martabar ƙasar da aka gada iyaye da kakanni. Saboda haka ta buƙaci al'umma ta ci gaba da jajircewa don cimma nasara a wannan fafutuka ta nuna ɗiyauci. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Zan fara shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Wato Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya tabbatar da cewa a wannan makon zai fitar da cikakkun bayanai kan tsare-tsaren gwamnatinsa kan ɗumamar yanayi. A ranar Talata an shaida BBC cewa Mr. Sunak na duba yiwuwar sassauta wasu tsare-tsarensa na muhalli, ciki har da jinkirta haramcin sayar da sabbin motocin da ke amfani da man fetur da diesel, da kuma shirinsa na rage amfani da na'urorin da ke fitar da tururi masu gurɓata muhalli.
The headline commitment to hit net zero carbon emissions by 2050.
Wakilin BBC ya ce Mr. Sunak ya dage kan cewa burin gwamnatin ƙasar shine kawo ƙarshen fitar da hayaki ko sinadarai masu gurɓata muhalli kafin shekara ta 2050, amma ta hanyoyi mafi dacewa. Sai dai yayin da wasu ke maraba da matakin, wasu na ganin akwai gagarumar matsala. Masu kashe gobara a jihar New South Wales ta Australia na ƙoƙarin kashe wutar daji daban-daban har 70 da ta mamaye yankunan jihar.
Weather pattern is linked to hot, dry conditions that can
Wakilin BBC ce yanayi na zafi da na iska na barazanar ta'azzara wutar dajin da jefa mazauna yankunan da ke kewaye da birnin Sydney a cikin gagarumin haɗari. Ana fama da tsananin zafi irinsa mafi tsanani a yankunan ƙasar da dama. Mahukuntan Australia sun tabbatar da cewa mahaukaciyar guguwar nan da aka yi wa lakabi da El Nino na tunkaro su. Al'amarin da ke sake haifar da barazana da jefa mutane cikin yanayi na damuwar ƙaruwar wutar dajin. Lauyoyin ƙasashe 32 da ke mara wa Ukraine na shirin nuna goyon bayan su kan ƙarar da ƙasar ta kai akan Rasha a kotun duniya. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke Hague na duba ko tana da hurumin sauraron wannan ƙara. Ukraine ta shigar da wannan ƙara ne a gaban kotun bayan mamayar Rasha a ƙasar ta a bara.
In an unprecedented show of international support,
Wakiliyar BBC ta ce a wani yanayi na goyon bayan da ba a taba gani ba, ƙasashen 32 da suka hada da Burtaniya da Canada da sauran ƙasashen Turai sun nuna suna tare da Ukraine. Kasar na cewa Rasha ta take dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kisan kiyashi wajen kai musu hari ba a bisa yaudara. Rasha dai ta musanta waɗannan zarge-zarge, inda ta buƙaci a yi watsi da ƙarar. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka da Rasha sun jagoranci kiran a kawo ƙarshen rikici da ake tafkawa a Nagra, wato akan Nagorno-Karabakh. A ranar Talata, Azerbaijan ta kaddamar da wani farmaki da ta kira yaƙi da ta'addanci, tana mai cewa ba za ta ɗaga ƙafa ba har sai 'yan tawayen ƙabilar Armenia sun miƙa wuya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da shugaban Azerbaijan Ilham Aliyev, inda ya nemi ya tsagaita wuta. Rasha ma ta buƙaci a gaggauta dakatar da wannan rikici. Haka zalika ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai. Gwamnatin Saudiya ta yi maraba da ci gaban da ake samu bayan shafe kwanaki 5 ana tattaunawa a ƙoƙarin cimma jituwar tabbatar da zaman lafiya a Yemen. A wata sanarwa, ma'aikatar harkokin waje ta ce ana wannan ganawa tsakanin Saudiya da wakilan Yemen a birnin Riyadh a gaban masu shiga tsakani daga Oman. Shekaru 8 da suka gabata, haɗakar ƙasashen da Saudiya ke jagoranta ta ƙaddamar da yaƙi akan 'yan tawayen Houthi a Yemen, inda ta samu goyon baya daga Iran a ƙoƙarin dawo da gwamnatin da 'yan tawayen suka hamɓarar bayan ƙwace birnin Sana'a. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya tabbatar da cewa a wannan makon zai fitar da cikakkun bayanai kan tsare-tsaren gwamnatinsa akan ɗumamar yanayi. A ranar Talata an shaida BBC cewa Mr. Sunak na duba yiwuwar sassauta wasu tsare-tsarensa na muhalli, ciki har da jinkirta haramcin sayar da sabbin motoci da ke amfani da man fetur da diesel. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Firaministan na Birtaniya dai zai sanar da sauye-sauyen ne a 'yan kwanakin da ke tafe, inda ya ce tsawon shekaru 'yan siyasa da ke gwamnati na ɓangarori daban-daban ba sa fitowa fili suna faɗar gaskiya akan irin kuɗaɗe da harkokin kasuwanci da shirin rage hayaƙin mai haifar da ɗumamar yanayi zai shafa. Maimakon haka sai su riƙa ɗaukar hanyoyi masu sauƙi don samun mafita da cewa za su cimma burin ta haka. Ya ce wannan matakin da zai ɗauka ba yana nufin gaza cimma burinsa ko watsi da alkawarinsu ba ne ko alama. Ya ce yana ma alfahari da kasancewar Birtaniya kasancewar jigo wajen yaƙi da sauyin yanayi. Tsohon ministan makamashi na jam'iyyar ta Conservative ta Mr. Sunak, Chris Skidmore, ya yi
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce an yi garkuwa da jakadan ƙasarsa a Nijar a ofishin jakadancin ƙasar da ke ƙasar. Mr. Macron ya zargi sojojin da ke mulki a Nijar da daƙile duk wasu hanyoyin shigar da abinci ga jakadan su da sauran jami'an diplomasiya.
Quant au Niger, au moment où je vous parle, nous avons un ambassadeur.
Ya ce a Nijar muna da jakada da jami'an diplomasiya waɗanda aka yi garkuwa da su a ofishin jakadancinmu da ke.